Kowane ɗan Najeriya ya gaya min laifin Tinubu ɗaya tak wanda Tinubu ya yi wa Najeriya. Ɗaya, ko yawa Arewa, ko yawa Najeriya, ko ya maka, ko ya mun a hawan mulki, ɗaya tak, ba biyu ba uku ba, su nake so a kawo.
Akwai babban ƙorafi wanda duk kusan waɗannan maganganun da muke yi na tsadar kayan abinci da tsadar rayuwa yana da jibi da shi. Batu na janye tallafin man fetur.
Duk abin da na faɗa na zuga Kwankwaso ban san Ban sani ba, na gaya ma a makance, ka taɓa ganin makaho ya wuce wuri ya gani?
A cikin hayyacinka kake?
Ban san an ba. Ban sani ba, ban taɓa sanin ma ni na taɓa cewa da Kwankwaso in alƙiyama ta tashi in ma za a tambayi ɗan Kwankwasiya ba za a mai tambaya ba, an Kwankwasiya ta tantance shi a nan ta mai screening. Ban san ne wannan wata magana ba. Na taɓa cewa an sa min naji cewar na ce in Kwankwaso ya gaya ma magana 100 duka 100n gaskiya ce. Ban san na yi ba. Amma dai ko me dai addu'a ta fitar da ni daga wannan duhun makanta. Kamar yadda Abba Gida Gida yake faɗa, yake cewa yanzu idan mu ya buɗe ba za mu yi makauniyar soyayya irin wanda muka yi a baya ba. Tinubu jarumi ne na gaske, ba ma ku baƙaƙen fata ba. Amerikan da take razana kowa a duniya, Tinubu ba tsoron ta ballantana wasu.
Ana ganin gwamnatin su ce ta ba su dama ya suka shigo.
Suwa?
Su
Sha suka yi za su ƙarshe 'yan ta'adda, da wannan suka fara. Su dolaye ne. Dolaye ne sun tsaya ana coge su, su cogen nasu mana.
Gani ake kuna amfani da ƙarfin gwamnati wajen kane ne su hana su motsa ta ko'ina.
Me aka kawo a gaya mun ƙarfin da ake nuna? To wannan
Ana zargin ana amfani da su wajen farautar 'yan hamayya.
A'a, an kasa hukuma, ita hukuma masu laifi take nema. Idan baka zaɓi Tinubu ba, to kawa Najeriya asara, kawa jihohinka asara, ka al'umma da asara. Tinubu shi ne ya san me ya samu Najeriya, zai magance ta.
Siyasar zamani.
To masu kallo da bibiyar DW Hausa, barkanmu da zuwa cikin shirin siyasar zamani, shirin da ke yin duba kan batutuwan da suka shafi a lamuran siyasa a matakai daban-daban, inda a daidai wannan lokaci muke tare da Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage. Da shi dai za mu kalli wasu batutuwa da suka dabaibaye siyasa a matakai daban-daban kamar yadda na ce, musamman ma a matakin jihar Kano. Honorable, barka da shigowa.
Ni ma ina muku barka da aiki.
To a daidai wannan lokaci ana ta samun sauye-sauye a fage na siyasa da kuma tada hazo da dai sauransu, wanda hakan ta sa ake ganin kamar jam'iyyu suna cikin ruɗani. Waɗannan jam'iyyu sun haɗa da jam'iyyun hamayya da ku kanku jam'iyyar da kuke riƙe da gwamnati ba ku tsira ba. Me za ka ce akan haka?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka na gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama muka zo wannan guri mai albarka domin ci gaba da tattauna a harkokin siyasa da ake ciki. Bayan haka, wannan tambayar da kai, haƙiƙa wasu jam'iyyu suna cikin ruɗani, amma mu ban da mu. Mu ba ma cikin kowane ruɗani a cikin jam'iyyarmu. Domin mai ruɗani shine wanda ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa kuma me zai yi. Shine ruɗani. Ina kake, ina kake nan baka sani ba. Amma mun san da muke a APC muke, ba mu canza komai ba. Abin da muke a APC shi muke, kuma baƙi muke ta karɓa daga ko'ina. Ba mu ne ake fita daga wurinmu ake tafiya ba. Duk wanda ka ga ya fita a cikinmu, to dama can wanda ya faɗi zaɓe ne, wanda dama gaskiya riɓaɓɓe ne. Kuma amma mu kaga masu rai ne suke shigowa. Idan ka karanta ka ga ga gwamnoni duka 30 wurin da biyu sun shigo cikinmu, sanatoci, 'yan majalisa, manyan mutane. Kaga wanda ake shigo masa wannan, idan ya ce yana cikin ruɗani bai ma gode wa Allah ba. Amma wayanda duk suke bin, ka duba su dukkan su kurata ne. Duka kurata ne. Tun daga kan Kwankwaso, Atiku, Peter Obi, Rufa'i, duka wannan manyan ba sa cikin hayyacinsu. Wanda kuma suke bi su daga nan, duk wanda ka ga ya tsallaka mafita yake nema, faɗaɗɗe ne wanda ya faɗa a unguwarsu, ya faɗa a mazaɓarsa, ya faɗa a local government ɗinsa, ya faɗa a jiharsa. Ba shi da makoma ko kaɗan, to shi yake cikin ruɗani.
To amma na ganin ka ce Samun mutane kuke suna shigowa. Sai ake ganin kamar shigowar wasu gwamnoni ita take haifar da wannan ruɗani. Misali, a jihar Kano, ana ganin shigowar Gwamna Abba ta haifar da wato kamar wata ɓaraka, musamman a ita siyasar jihar Kano ɗin. Me yasa muka ce haka? Saboda yadda rahotanni suka nuna cewa a bayan shigowar Gwamna Abba akwai kashe-kashe a cikin ita wannan jam'iyya ta APC. Misali, akwai ɓangaren tsohon Gwamna Ganduje, akwai ɓangaren shi kansa Gwamna Abba ɗin, akwai ɓangaren DSP Barau da dai sauransu. Me za ka ce kan haka?
To ai kaga maganar mu ɗaya ce da muka zo karɓa Abba. Duk abin da muka yi, abu ɗaya muka yi, ba inda aka samu saɓani. Barau ya zo ya ce takarar da yake ciki ya sauka ya bawa Abba. Abba ya ci gaba, kuma duk mai son shi ya bi Abba. Ganduje ya zo ya ce duk wasu 'yan takarar da suke tare mu duka sun yadda sun bar su wa Abba, sun sauka daga takarar sun bawa Abba. Ganduje ya ce shi ne jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, amma tsarin mulki ya ce gwamna ne, shi ma daga yau ya miƙa ragamar a hannun Abba. To wannan me ya raba kanmu a ciki? Wani irin abu kuma wane magan faɗa ake yi?
Akwai lokutan da aka gabatar da taruka na masu ruwa da tsaki a lokuta mabambanta, ina jin a gabanin ko kuma bayan shigowar Gwamna Abba a cikin wannan jam'iyya. Misali, a wasu ƙananan hukumomi za ka ga an samu wani taro wanda bai yi daidai da wani taron kuma wanda ya kamata a ce an yi shi ne a lokaci guda. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai batu na zaɓen mataimakin gwamna. Ban so dai muka zo nan a yanzu ba, amma ma iya kallon shi in so sai mu faɗaɗa gaba. A batu na kamar goyon baya ga wanda ya kamata Gwamna Abba ya zaɓa domin ya zama masa mataimakin gwamna. Wannan ma ana ganin akwai rabe-rabe a nan. An samu rabuwar kai daga jigajigan ita wannan jam'iyya ta APC ɗin taku.
A'a, babu rabe-raben kai. Sai dai mu muna bisa tsari wanda babu kama karya. Mu ba ma kama karya. Duk abin da za mu yi muna yin sa bisa doron dimokuraɗiyya, kuma abin da zai kawo mana zaman lafiya. Da akwai rabe-raben kai, mutum ɗaya za mu fito mu ce a yi shi ko ana so ko ba a so. Kamar yadda Kwankwaso yake wa mutanensa. In ya fito da abu, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi za a yi. Amma mu saboda dimokuraɗiyya da yadda muke samun lafiya, ai kaga mutum uku muka kawo. A ciki a zaɓi guda ɗaya. Kuma duk wanda aka zaɓa za a zauna lafiya, ba faɗa za a yi ba a cikinmu. Kaga wannan ya nuna cewar wani irin abu ne wanda kowane jagora ya riƙa yin irin wannan tsari, idan zai abu cikin yaransa ya riƙa ba su damarsu. Wannan dama aka ba da, kuma da aka zo aka zauna, ka ji hayaniya, ko 'yan jarida ne, kun ga an yi maganganun da ba su dace ba. A ciki fa ka duba Mariya Bunkure, mutuniyar Ganduje ce 100%, shi ya bata kujerar. Rabi'u Suleiman Bichi na gidan Ganduje ne 100%. Amma Mariya Bunkure bayan Alhassan Rurum ta koma. Kaga babu, akwai dimokuraɗiyya. Duba Abdullahi Abbas na Ganduje ne dubu bisa dubu, amma Rabi'u Suleiman Bichi ya mara baya. Dubi Kawu Sumaila, ɓangaren da ake faɗa na kudu, da shi da su Alhassan Ado Doguwa. Da za a samu su ce lallai sai wurinsu, amma su kuma Garo suka mara baya. Wannan ya nuna ma cewa a zaman ma akwai dimokuraɗiyya, akwai 'yanci. Kuma haka muke so a riƙa siyasa da 'yanci ba tare da tauye haƙƙin wani ba. Kuma kaga an zauna lafiya yanzu da abin da ake saurara, duk wanda Allah ya ba, kowa ya yarda cewar Allah ne bayar, ba wani ba ne ya bankara aka samu. Shi ma Abban ya taimake mu, domin shi ma bai ƙoƙari ya nuna ƙarfi ya ce ga wanda yake so a ba wani ɓangaren ba. Sai ya ba da dama a fito da wanda suka zo. Kuma ina gaya maka fa, kafin mu zo wannan ma duk mun zauna a Abuja. An zauna da Barau, an zauna da kowa da kowa. Mu haka muke tsarin mu. Kuma ba inda Ganduje ya fito ya wata magana inda ya karkata. Barau ma da ya nuna ga yanda yake so, shi ma ra'ayinsa ne. Ba kuma laifi yawa kowa ba. Yanda sauran ba su laifi ba, shi ma bai laifi ba. Saboda haka duk irin wannan tunanin ba mu da shi, saboda mun san irin wannan lokacin Kwankwaso yake jira mu fara faɗa ya zo ya ɗebi abin da ya zube. Shi ba shi da ƙwan kansa. Rigima take faruwa ya zo ya ɗiba. Kuma tun da mun gano shi, kaga dole mu yi haƙuri kuma mu bi abin a tsari.
A daidai wannan gaba, a baya an san Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage Kan gaba-gaba a tafiyar siyasa tare da Kwankwaso. Me ya jawo aka samu sauyi?
Zamani, kamar wannan kuce siyasar zamani. Ba sunan wannan shirin kenan ba? To ai zamani yake canza. Kuma da ba a nan kuke ba. Amma dubi yadda zamani, duk wurin nan yadda yake wa zamani. Da ko gidan talabijin ɗin da ba a yin sa irin wannan beautiful house, duk kyakkyawa, ga fitilu masu haske. Amma zamani ne ya kawo muka rabu da shi. Kamar yadda zamani ya sa ya rabu da Abba, Abba ya rabu da shi. Ka san babban tambaya, ni dan na rabu da shi ai ban kai ƙarfin wacce rabuwar ba. Zamani, kamar yadda Gawuna ya rabu da Ganduje ya tafi ɗin Kwankwaso, kaga wannan duk zamani ne.
Amma kowace rabuwa za ka ga akwai abin da ake dogara a jikinsa ko a jingina da wani bango a ce wannan dalilin shi ne yasa aka raba gari a tafiyar siyasar.
Ni da Kwankwaso, ni na da Kwankwaso, ni ba siyasa ba ce ta raba mu. Mahaifiyata ce. Duk shekarun da na yi ina yi mai aiki, ina mai yaƙi, na yi tallar raina a fefe saboda shi. Na yi rigima da su shekaru, shekarar 8 suna ta nema na su wasu ban mukami in bar Kwankwaso na ƙi. Na riƙe Kwankwaso kamar yadda duk makafin nan suka riƙe ni ma da a makafi nake, a makaho nake. To da mahaifiyata ta rasu sai ya ƙi zuwa ta'aziyya, kuma bai bugo min ko a waya min ta'aziyya ba. Amma Malam Shekarau da nake rigima da shi, ba ta yi awa 3 a kabari ba ya ebi tawagarsa gaba ɗaya ya tafi ya min ta'aziyya, ya mata addu'a da shi da jama'arsa. To sai na gaya kuma zan zo in ci gaba da yaƙar wanda yawa mahaifiyata addu'a. Kuma ta ina zan taimaki wanda bai wa mahaifiyata ko Allah ya jiƙanta ba? Sai na ga wannan ya kamata cewar wannan siyasar in janye masa, amma ba dai na ta ne ba, amma zan canza wani. Wannan shine ya raba mu da Kwankwaso, na cire jar hula, na canza tsari. Kuma ni fa dama can Kwankwaso ba shine mai gidana ba, Ganduje ne. Ganduje ne ya haɗa ni da Kwankwaso. Ban san Kwankwaso ba, Ganduje ne ya haɗa ni da shi. Shi kuma Ganduje, Allah jiƙan Sani Dawaki da Wada Waziri, su suka haɗa ni da shi, Allah gafarta musu. Saboda haka wannan siyasar da muka rabu tuntuni, kuma na ci gaba da yaƙar Kwankwaso a rediyo. Duk abin da na ziga shi a da, a shekara 8 nan sai da na ɗauki shekaru ina ta warware su.
Me yasa ka warware su?
Saboda rigimar siyasa.
To, kafin wannan lokaci, an sha jinka kana faɗan maganganu ko shagube ko wani abu mai kama da habaici a fage na siyasa ga Gwamna Abba. Kafin yanzu da kuka shiga, kuka haɗe a jam'iyya ɗaya. Shin yanzu akwai wani abu da ka faɗa wanda kake nadama a kan shi ko kuma wani abu mai kama da haka?
Ban taɓa sukarsa ba ko sau ɗaya. Har ƙalubale ne na ce duk wanda ya ji na soki Abba ya sauko wurin. Abin da ya sa ni ko ban soke shi ba, shi ya je min ta'aziyar mahaifiyata. Ya je mata addu'a. Kuma ya kawo kuɗi a yi sadaka ma a sa su a sadaka. Shi Abba lokacin kafin ya zama komai. Wannan ya sa in har zan rigima da Kwankwaso saboda bai je ya wa mahaifiyata ta'aziyya ba, bai min ta'aziyar mahaifiyata ba. To me yasa kuma wanda ya min ta'aziyya har ya mata addu'a, ya ba da kuɗaɗe a yi mata addu'a, me yasa kuma in ya samu gwamnati shi kuma zan zo in yaƙe shi? Bayan haka ni ba ni da laifinsa ko guda ɗaya. Ban san me zan zo in gaya duniya ba. Ni ko ba na siyasa ta ƙage, ba a yi abu ba in zo faɗa. Duk abin da na faɗa Kwankwaso, Kwankwaso an yi ne. To shi kuma me ya mun? Saboda haka ni ban taɓa yaƙarsa ba ko ban taɓa yaƙar gwamnatinsa ba ko sau ɗaya. Don haka yanzu ba na nadama ma da haɗuwata da Abba, domin ba za a yi min waiwaye ba ko kaɗan. Inda za ka yi min waiwaye wurin Kwankwaso ne ka ce na zuga shi da shi, kuma ban san na yi ba ma. Duk abin da na faɗa na zuga Kwankwaso ban sani ba. Na gaya ma a makance, ka taɓa ganin makaho ya wuce wuri ya gani? Ban san an ba. Ban sani ba, ban taɓa sanin ma ni na taɓa cewa da Kwankwaso in alƙiyama ta tashi in ma za a tambayi ɗan Kwankwasiya ba za a mai tambaya ba, an Kwankwasiya ta tantance shi a nan ta mai screening. Ban san na yi wannan hoton magana ba. Na taɓa cewa an sa min naji cewar na ce in Kwankwaso ya gaya ma magana 100 duka 100n gaskiya ce. Ban san na yi ba. Amma dai ko me dai addu'a ta fitar da ni daga wannan duhun makanta. Kamar yadda Abba Gida Gida yake faɗa, yake cewa yanzu idonmu ya buɗe, ba za mu yi makauniyar soyayya irin wanda muka yi a baya ba.
Kana cikin makusantan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Kafin wannan lokaci dai da aka zama a cikin jam'iyya ɗaya, akwai zarge-zarge da gwamnatin Abba ta sha yi akan shi Ganduje, kamar yadda ka ce mai gidanka. Me za ka ce akan wannan a halin yanzu?
To ai ba magana akan zargi.
Me yasa ba za a yi magana akan zargi?
Saboda zargi ka kira shi. Da ka tabbatar sai in magana akan shi in kare. Amma zargi?
Idan aka samu zargi, akan bibiya ne, a ci gaba da bibiya har mahukunta su yi abin da ya kamata.
To ai duk ba kai a nan ba su ko a wurinsu. To ni kuma dan me zan shigo da abin da ba ni nake zargin ba?
A mahangarka muke son mu ji.
Mahanga ta wato a zargi yake.
Kun yafe wa ita gwamnatin Abba kan waɗancan zarge-zargen da ta muku a baya kenan?
Dama ba ta yi mana laifi ba. Kwankwaso ne yake mana laifi.
Duk da zargin da ta yi?
Ai zargi wannan ko ai zargi ba kai ne da laifi ba a zargi. Alzannu zambun walau kana haƙƙo. Shi mai zargin shi ya samu laifi, ba kai da aka zarga ba. Kai ba ruwanka. Sai in zargin ya tabbata a nan kake da laifi.
Amma za a baka dama ka kare kanka.
To ai ba ma kai mu kotun da za mu je mu kare kanmu ba.
A fage na siyasa ma.
A'a, to a fage na siyasa wannan kuma sai a shigo irin wannan zargin fagen na siyasa ai bai kai ƙarfin haka ba. Zargin bai kai ƙarfin haka
Amma a lokutan ai an sha yin amfani da shi wajen yin shagube da kuma kamar nuna baike ma a fage na siyasa duk da waɗannan zarge-zargen da ake.
Haka ake dama. Zargi haka ake, wasu zai su kare wasu abin. Amma ni ai ban taɓa zuwa na ce na kare wannan magana ta zargi ba. Saboda ni ban yarda ma da ita ba. Ballantana har in je in kare.
Ana ci gaba da tunkarar zaɓe na shekarar 2027. Mutane da dama kuma daga fagen siyasa da kuma waje, yadda rahotanni suka nuna, sun shirya yaƙar gwamnatin ku ta APC a dukkanin matakai. Me za ka iya cewa kan?
Saboda me za su yaƙe ta?
Saboda ana zargi ko ana ganin cewa kamar yadda alƙaluma a mabambantan lokuta suke nunawa, kamar tsananin wahalar da ake fuskanta a wannan lokacin ya yi yawa.
Wace jam'iyya ce wanda ta yi a baya wanda ba a faɗi irin wannan tsananin wahalar ba? Wane shugaba ne wanda ya zo bai yi abin da ake zargin Tinubu da shi ba ake faɗa? Wane shugaba ne ko ɗaya ba a yi masa irin wannan zargin da ake
Amma ana ganin na wannan lokacin ya fi na baya yawa.
Ai kowane zamani da nashi. Kamar wannan gidan talabijin ne. Ai duk shugaba da ya zo an mai irin wannan zargin na yunwa da wahala da rashin tsaro da rashin kaza da rashin waye. Duka kowane shugaba ya zo ana masa irin wannan zargin. Ka gane? Kuma ba wani shugaba ko ƙwaya ɗaya da ba a zarge shi da rashin tsaro ba. Ba a zarge shi da rashin abinci da rashin iya mulki. Kowa ya kawo shi tun daga kan su Sardauna har izuwa kan Tinubu. Duk abin da ake zargin Tinubu da shi, to kowane shugaba an mai wannan zargin. Kowanne, kowanne babu. Yanzu ka ga abin sha'awa. Buhari na arewa ba wanda ya fi shi farin jini, musamman a wurin mu 'yan arewa. Amma daga ƙarshe da ya hau kan mulkin, dubi yadda aka ƙare da shi. Har yanzu a cikin kabarinsa ana bin sa da mummunan kalma. Kuma 'yan arewan, 'yan arewa ko su suke cewa bai daidai ba. Ka gane? Amma in ka ji zargin Buhari, 'yan kuɗin ba sa yi. 'Yan arewa an zargi Buhari, an zargi Yar'adua, an zargi su Rimi, an zargi su waye. Duk Sani Abacha, an musu kowa an mai. Duk 'yan arewa.
Babbar maganar ban katse ka ba. Babbar magana nan ita ce ba wai ƙalubalen da aka fuskanta a lokutan gwamnatocin baya ba. Me yasa a wannan lokaci komai idan aka ɗauka aka kalla da na baya yake zama kamar yana ta'azzara? Misali rashin tsaro. Daga wancan lokacin zuwa yanzu an samu fantsamuwar ayyukan 'yan ta'adda a sassa daban-daban. Wasu yankunan da babu ma yana shiga, yana fantsamuwa. Matsala ta fatara da talauci misali. Za ka ga bayanai da ƙididdiga da hukumomi na gwamnati da na ƙetare da na sauransu suke bayarwa, za ga abin ya saɓa da na da. Idan muka kalli kamar ɓangaren bashi ma, shi kansa wani abin misali ne. Adadin bashin da gwamnati ta ciyo daga lokacin da ta hau ta samu waccan gwamnatin zuwa yanzu abin ya ninku. Me yasa haka?
Shi rashin tsaro tun lokacin Jonathan ake wannan tsarin. Kuma yunwa tun lokacin, amma yanzu abin sha'awa lokacin Tinubu yanzu ni ban taɓa ganin gwamnati ta zo, kaga duk gwamnatin da za ta zo duk kuɗin mai kowane shugaba sai ya ƙara, kowanne ya ƙara akan wannan, ƙara akan wannan, kowanne zai. To mu ajiye wannan tunda ba shi ka tambaye ni kan mai ba, a yunwa ka tambaye ni.
Duk kayan abinci wanda ya sama a lokacin wani bai taɓa dawowa ƙasa ba sai lokacin Tinubu. Last year, shekarar da ta wuce, azumi wancan wancan da ya shigo, Tinubu yana shigowa shinkafa 100,000 da wani abu ce. Talaka ma ba in aka ba shi shinkafa ganin ta yake wani abin da ya daɗe bai gani ba. Amma yau a lokacin Tinubu shinkafa ta koma 50,000, 50,000 da kaza, 40,000 da kaza, maimakon 100,000. Da azumi shinkafa bata gagari talaka ba, gero bai gagare shi ba, haka masara, duk abin da ka sani. Amma a lokacin Tinubu ya yi ƙas. Hatta cilla da dala take yi, Tinubu ya yi ƙasa da abin. Yanzu dala ta kasa samun matsaya. Haka abinci, ban taɓa ganin abinci ya tafi ya dawo ƙasa ba sai lokacin Tinubu. To yanzu ni ku nake so in ba aiki ma. Dan Allah ku tambaye mana kowane ɗan Najeriya ya gaya min laifin Tinubu ɗaya tak wanda Tinubu ya wa Najeriya. Ɗaya, ko yawa Arewa, ko yawa Najeriya, ko ya maka, ko ya mun a hawan su mulki, ɗaya tak, ba biyu ba uku ba, su nake so a kawo.
Akwai babban ƙorafi wanda duk kusan waɗannan maganganun da muke na tsadar kayan abinci da tsadar rayuwa yana da jibi da shi. Batu na janye tallafin man fetur.
Na gaya ma kowace, ai ka dawo kan tambaya ta kafin ka tambayar na baka amsa. Duk wani shugaba sai da ya ƙara, kowaye. Kuma ya za ka yi da man fetur?
Suna ƙara kuɗin fetur, shi kuma sai ya janye tallafin baki ɗaya.
To ya za ka yi da mutanenmu 'yan arewa su Aliko Dangote da suke da matatan mai? Wanda su kuma ya za ka yi da su idan aka zo man su kawo shi arewa mana, kowa su baza shi kyauta, ko su rage kuɗin su datse shi a kawo. Wannan magana ce ta lokaci da tsadar abubuwa. Da abin da ake biyan albashi yanzu ba haka ake biya ba. Da abin da kake yi na rayuwa ba haka ake yin sa a yanzu ba na rayuwa. Wannan rayuwa ce ta canza, sai abubuwa suka hau sama, ba shi kaɗai ba. Yanzu da an ce an ɗaga kuɗin mai, 'yan adaidaita sahu in suka mai da kuɗin ba sa dawowa baya. Ya za ka yi da su? Tinubu yana hawa adaidaita sahu ko 'ya'yansa suna hawa? Amma talakawa ne suke hawa, amma da an ba da labari kafin abin nan sun ɗaga. Mota ta yi tsada, komai a ce mai, kai har dala fa in ta tashi wai sai ka ji masu awo sun ce wai ta abin da ya sa dala ta tashi, ko ba da dala ake siya ba. Kuma shin kasuwanninmu, Tinubu ya san kuɗin nawa ma yanzu ake sai da buhun shinkafa? Shi dai ya sanya za a yi ƙasa, kuma shi ya yi. Kuma Tinubu ya yi alkawari, ya ce shi tun da rabonsa ma da ya roƙi ka ce don kuɗi, ya ce shekararsa 40 bai ɗaga hannu ya ce da Allah ya bashi kuɗi ba, sai dai wani abu. Shi Najeriya ce a bashi, kuma Najeriya ce shi abin da ya sani shi bakanike ne nata, shi kuma likitanta ne, ya san duk inda ƙusarta ta cire ta kunce, shi zai ɗaura ya naɗe ta ta daina gilu-gilu za ta faɗi. Haka kansa da AIDS da waye da za ta kama Najeriya, shi ne likitan da zai auna ta ya mata allurar da za ta warke. Kuma mun ga haka an ɗauko ba ƙare ba. Kuma shin bari in tambaye ka, wannan gwamnonin da na ce sun zo, shin da sun san Tinubu akan kuskure yake, don me za su yi ta rububin dawowa cikin jam'iyyar wurinsa su zo taimakon su ya sake yi? Ai da kamata ya yi talakawan su fara tambayar gwamnoninsu ko su fara musu bore cewa me yasa suke zuwa. Tun da ake gwamnatin Najeriya ba a taɓa tura kuɗi local government, state irin yadda Tinubu yake tura mutane kuɗi a aiki ba. Amma yanzu in ka zo ayyukan idan ba a yi ba, Tinubu za ka tambaya ko wanda aka turo a kuɗin.
A wannan gwamnoni da ka yi magana suna ta shigowa cikin jam'iyyar APC, ana zargin cewa fa wata buƙata ce ta ƙashin kansu ko kuma suna son komawa kujerunsu ga waɗanda suke da damar komawa ne yasa suke shigowa.
Ya ba su faɗa ka ba.
Zargi yake.
Ai zargi, ka daina aiki da zargi sai ya tabbata. Su sun ce za su je ne kamar Abba ya ce abin da ya shigo da shi APC, dawon da ka fi sani, ya ce zai shigo ne don a ciyar da mutanen Kano gaba. Domin ayyuka da yawa ba a bayarwa don su zama 'yan adawa. Amma yanzu za a bayar idan suka zo suka haɗu a zauna a yi wa al'umma aiki, jiha da local government. To wannan cewar ya shigo don yawa mutane, yana shigo aka ba shi aikin tiriliyan 1. Kaga wannan ya tabbata Cewar shigowarsu don al'ummarsa suke shiga, kuma suna faɗan dalilin shigowarsu. Amma wannan maganar da kai ka faɗa, ba gwamna guda ɗaya da ya ce na shigo don in samu dama in maimaita. In akwai, ku saka mana.
Batun yana da faɗi ƙwarai da gaske, amma dai shi kansa Gwamna Abba ya jingina da batun zaman lafiya, wanda bayan komawa shi cikin jam'iyyar APC mun ga abubuwa na matsalar tsaro da suka ɗan faffaru, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi. Mu tsallake wannan batun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ake ganin yana neman wa'adi na biyu. Shin ka shirya tallata shugaba Tinubu?
Idan baka zaɓi Tinubu ma, to kawa Najeriya asara, kawa jihohinka asara, ka al'umma asara. Tinubu shi ne ya san me ya samu Najeriya, zai magance ta. Saboda haka shi ya kamata a can. Kuma yanzu ba baka sani ba, tunanin ma ka riƙa tunanin zaka kifar da gwamnatin Tinubu, wallahi wannan ɓata lokaci ne. Sai dai Allah da ya shirya mulki, wanda shi yake badawa ya karɓa ga wanda ya so. In ba nan sauyin daga Allah ba, ba abin da zai sauya Tinubu ya koma saboda ya yi abin da aka gani na alheri a Najeriya.
Wannan gaba ana ganin kamar ku kanku jam'iyyar APC da ita gwamnatin Tinubu hankalinta ba kwance yake ba, saboda ana zargin tana wa jam'iyyar hamayya ta ADC, wadda ta tara manyan jigajigai na siyasa a Najeriya, ana zargin kuna mata bita da ƙulli, musamman ta hanyar amfani da hukumar zaɓe ta Najeriya INEC. Me za ka iya cewa kan haka?
To ai duk dabaru sai ka yi amfani da su don kai nasara. Ko bal in ka ga wani ya gaji, sai ka cire shi, sai ka zaɓi mai gudu ka jefa mai ƙwallo, wannan ya jefa wannan, wannan ya tashe ta, wanda nan da nan a ce gol, an ci. To wannan mu iya wasan muka yi. Saboda haka suke ganin kamar cin zalinsu ake. Wasa ne ake yi yanda za mu ci nasara, kuma haka siyasa take, kowa sai ya fito da irin hikimarsa yanda zai yi ya ci. Kamar yadda na ma misali, ba wani dolan ɗan wasa da zai tsaya kawai ya zirawa wayanda suke coga shi ya tsaya yana kallo. Su dolaye ne, dolaye ne sun tsaya ana coge su, su cogen nasu mana. Amma mu ka daina kiran muna cikin damuwa. Ko is aiki muke, muna tafiya mu penetrating ɗin ɗan wasan su muke, mu ta shiga 18 ɗinsu, mu shiga mu fita, mu karya tsakiyarsu, midfield ɗinsu ta karye, mu jefa, mu karya baya, mu jefa musu ƙwallo mu tafi.
Gani ake ai Gani ake kuna amfani da ƙarfin gwamnati wajen kanene su, hana su motsi ta ko'ina.
Me aka kawo? A gaya mun ƙarfin da ake nuna.
Akwai kamar zarge-zarge da ake hukumomi suke bullo da su, wanda a matakai da dama a masu ruwa da tsaki, kama daga kan lauyoyi da kuma sauran dai masu ruwa da tsaki, za ga suna nuna kamar wannan aiki da hukumomi suke ba haka ya kamata su yi shi ba, ko ba ta inda ya kamata su bi ba ta nan suke bi ba.
Su suwa? Hukumomi? To wannan
Ana zargin ana amfani da su wajen farauta 'yan hamayya.
A'a, an kasa hukuma, ita hukuma masu laifi take nema. Kuma ka ce zargi, masu laifi take farauta. An same ka da laifi, dole a hukunta ka. Ai ko Qur'ani ka duba hukunce hukunce, akwai hukunci, akwai inda za a ganka in kai laifi a hukunta ka. Allah ya sauko da hukunci ga wanda ya laifi kaza a hukunta shi. Amma babu yanda za ka yi ka ce akwai masu laifi, an ba sun yi laifi, a ce ana zargin su, kuma hukuma bata je ta nemo. In aka zarge su, zargi ne, sakin su ake yi.
Me yasa to a wannan yawanci sai 'yan jam'iyyar adawa ake samu da waɗannan zarge-zarge? A cikin gwamnatin taku ta APC akwai mutanen da a baya ana zargin su da abubuwa makamanta haka, amma ba a bin su, sai a ga.
Ai abin da ka gani na laifi ai shi za ka kama. Ƙila ba a gansu da laifin ba ne namu. Amma aka zo ana tafiya aka ga namu, za a riƙe su suma.
Kila ka ce?
Ƙila ai shi ne tun da shi.
Ba mamaki kuma an gani.
A'a, ban ce an samu ba.
Ƙila.
Da ka ji. Su 'yan adawar ai an shiga gwamnati, an karanta, an ga laifukansu. An ce gashi ana zargin su. Wanda aka samu za a ɗaure shi. Amma gaya mun, har yanzu bincike ake, ba a ɗaure kowa ba. Kuma idan ana bincike yana tafiya, idan ta kawo kan namu ma aka ga mai laifin a namu ma, ai za a zo a gabatar da shi a gaban kotu. Laifi ne suke, kowa ka ga an riƙe ana zargin sa ne ya aikata ko bai aikata ba, ko ana zargin sa. Sai ka bari a tafi kotu a gane, ran da aka ce ma yayi free sai a sake shi.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, ana ganin sai da ya fita daga cikin jam'iyyar ku ta APC, wadda da gumi da ruwa komai nashi aka haɗa aka kawo wannan gwamnati ta Tinubu, yana gaba gaba a tallanta, sai da aka ya fita daga cikin jam'iyyar zarge-zarge suka fara bullowa.
To, Yahaya Bello yana cikin APC a kama shi.
Kuma aka gabatar da shi gaban kotu. To mu ɗauka ma, ka ɗauka El-Rufa'i, ai zarginsa ake, har yanzu ba a kai ga yayi laifi ba. Kuma yawancin laifin da aka tono ai daga cikin Kaduna, su gwamnatin Kaduna ita ta fito da laifuka. Kuma zargi ne, amma federal government ba kuma ba tun yanzu aka sako shi ba, tuntuni suka kawo.
Da hakan kana nufin jigajigan jam'iyyar ADC kenan, su Nasiru El-Rufai ɗin, su Abubakar Malami, su Atiku Abubakar, su Kwankwaso a halin yanzu ba su firgita ita gwamnatin Tinubu ba?
Tinubu tun kafin ya zama shugaban ƙasa, da Tinubu da Atiku da Kwankwaso da Peter Obi da Buhari da Osinbajo, shi kaɗai a firamare ya ɗaga na gida ya nuna samaniya ya kwaɗa su da ƙasa. Da aka shiga zaɓe duka, shi Tinubu baya shugaban ƙasa, dukkansu ya haɗa su duka. Wa'annan mutanen da ke cewa za su raza ba gwamnati, aka nuna samaniya duka aka kwaɗa su da ƙasa. An kada su ba gwamnati, an kada su babu aikin da aka yi wa mutane na shugaban ƙasa. Tinubu bai gwada kansa ba, sannan wannan ne zai sa su tsorata shi. Tinubu ya taɓa tsoro? Ya taɓa tsorata da wani? Ai da yana tsorata da wani, da yanzu Amerika ma da ta zo za ta lalata, ta ce muna mu 'yan ta ce Amerika ta ce ta zo musulmai suna kashe kiristoci, za ta zo ta maganin 'yan arewa, za ta yi kaza, amma ta zo ta jefa bam a Sokoto. Amma Tinubu shi ya magana da su, suka kwashe karansu suka tafi. Ka san me ya gaya musu? Jarumi ne Tinubu. Tinubu jarumi ne na gaske, ba ma ku baƙaƙen fata ba. Amerikan da take razana kowa a duniya, Tinubu ba tsoron ta, ballantana wasu.
Ana ganin gwamnatinsu ce ta ba su dama ai suka shigo.
Suwa?
Su
Sha suka yi za su ƙarshe 'yan ta'adda, da wannan suka fara, suka ce a haɗa kai da mu, 'yan ta'addan da suke kidnapping, suke Boko Haram, za su zo su taimaka mana a kashe su. Da wannan aka buɗe musu ƙofa. Sai kuma aka juya abin ake cewa kiristoci ake kashewa. Da ya ga abin ya juya, ba su koma ba. Ka ji an ci gaba? Ka san me ya gaya musu? Ka san ya aka yi da su? Ai kaga sun koma sun juya sun ɗeba karansu sun tafi.
To a ƙarshe, duk da waɗannan tarin zarge-zarge waɗanda ka kare, da me kuka dogara?
Ni ban kare zargi ko ɗaya ba.
Zarge-zarge daga ƙasa da hukumomi na talauci da kuka da ake yi na talauci da zargin wasu matakai da gwamnati ta ɗauka.
Ba wanda na kare ko ɗaya, ban kare wani wanda ake zargi ba. Su talauci, na gaya ma, kowane shugaba da irin yanayin talaucin da ya kawo.
Shi sa na ce zargin da ake yi na cewa gwamnatin yanzu talaucin ya fi kamari akan na da. Rashin tsaron ya fi ƙamari.
Ta fi sauko da kayan abinci fiye da kowace gwamnati a baya. Duk kayan da ya tafi baya dawowa ba sai a lokacin Tinubu. Babu magana. Yanzu abinci baya da wahala, baya da komai wahala. Duk abin da ya fi kuma ana ta doke shi yana ƙara ƙasa.
To masu kallo da bibiyar DW Hausa, yadda ta kaya kenan a cikin shirin siyasar zamani, inda muka karɓi bakuncin Honorable Ali Baba Agama Fagge, ɗan jam'iyyar APC kuma mai kare gwamnatin Tinubu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma za ku ci gaba da bibiyar mu a dukkanin shafukanmu da ke dandalin sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Mun bar ku lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.